Mafarkin bindiga yana ɗauke da bayanai na alkhairi da akasin haka a yanayin yadda ka yi mafarkin. Ka riƙe bindiga ko kuma siyan ta kai, ko kuma wato ka ji ƙarar harbin bindiga, ko kuma an baka kyautar bindiga a mafarki, ko kuma an harbe ka da bindiga ta same ka, ko kuma kai ka ɗau bindiga ka saita wani, ko kuma an biyo ka da bindiga za a harbe ka kana gudu. To a bi mu a wannan bidiyo don saurarar wannan bayanai na kalar waɗannan mafarkai. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kai mafarki kana riƙe da bindiga a hannu, wannan yana nuni da aminci da kuma samun hutu. Aminci da samun hutu. Idan da dafa'i kai, an baka wani dafa'i na rubutu ne ka sha, na wanka ne kai, na turare ne kai, wane iri ne dai dafa'i kai, sai kake so ka ga yaya aikin wannan, yaya an samu ijaba, dafa'i yayi, sai kai mafarki ka sai bindiga, to wannan bishara ce da cewar wato dafa'i yayi kyau, ka sami kariya daga dukkan sharori, ka samu kariya daga dukkan maƙiya wanda suke so su cutar da kai, suke so su rusa maka rayuwa. Kamar yadda sayan bindiga a mafarki yakan yi nuni a bisa auren wata mace kyakkyawa, mai kyawawan ɗabi'u, mai addini, wadda za ta kiyaye mutuncinta da ɗaukakarta, ta kiyaye mutuncinka kai mijin da ɗaukakarka, ta maka biyayya. Kamar yadda bindiga takan yi nuni a bisa samun arziki yalwatacce, kuma ka samu cikakkiyar kariya daga sharrin magauta. Kamar yadda samun bindiga ta ɓangaren kyauta, a ce wani ne ya baka kyautar bindiga, a wannan bishara ce za ka hau babban muƙami, za ka samu daraja maɗaukakiya. Lalle lalle za ka samu wani muƙami wanda yake maɗaukaki. In ba haka ba kuma, in ɗalibi ne kai kana karatu, to za ka samu wato fifitayya. A ƙaddara idan a mustawa ne, level ne na higher institution, kaman kana universities, to university, to kaga za ka sami first class kenan ake cewa ko? Yauwa, mu a Larabci ana cewa darajatul limtiyaz. To za ka samu first class a cikin a jarraba, kamar bishara ce na samun wannan, wato at-tafawuq dirasi. A cikin karatunka za ka fifici tsaranka. In ko ba a layin karatu kake ba, layin aiki ne kowa, to lallai za ka samu ɗaukaka, za ka samu matsayi, za ka samu wani muƙami daga gwamnati. To idan aka harbe ka da bindiga, wannan kam ba a san haka. Lallai akwai wani haɗari da yake kewaye da kai ta kowane ɓangare. Akwai haɗarurruka da suke kewaye da kai ta kowane ɓangare. Haɗarurruka sun sa ka tsakiya, gabanka da bayanka, kudu da arewa. Don haka ana gargaɗarka ne kai taka tsantsan, ka tsaya ka lura da rayuwar da kake ciki. Idan kai kuma ka zara bindiga ka nuna ta ga wani, to wannan kamar saɓani ne tsakaninka da shi, ko saɓani yana nema ya shiga tsakaninka da shi wanda ka nuna bindigar katarninsa. Kamar yadda idan kai mafarki an biyo ka da ita, kana ruga gudu, kana ruga gudu, an biyo ka da bindiga, ba a harbe ka ga farka, to shi ma wannan gargaɗinka ake yi. Lalle lalle akwai al'amura da ake so ka kula da su wanda ka iya zamowa barazana a cikin rayuwarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Ma'assalam.